Masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Athar Podcast, shirin da ke zuwa muku kai tsaye daga Africa TV 3 da Salam Africa Radio mai watsa shirye-shiryenta kan mita 104.7 a zangon FM. Kamar yadda aka sani, shirin Athar Podcast shiri ne da yake gayyato manyan malamai da muke tattaunawa tare da su game da al'amuran da suka shafi Alkur'ani da sunnar Manzo sallallahu alaihi wasallam, tare da kau da rudu da kokonto da ake jefawa al'ummar musulmi game da sunnar Manzo sallallahu alaihi wasallam, da mamai da martani ga masu ikirarin tsayuwa akan koyar Alkur'ani zalla ba tare da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. A shirye-shiryenmu da suka gabata mun kasance tare da Sheikh Muhammad Awal Nuhu Allemawi Abu Maryam, wanda a yau ma insha Allahu ta'ala za mu kasance tare da malam domin ɗorawa daga inda muka tsaya. Akarmakallah, muna maka barka da kasancewa tare da mu.
Marhaban. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda wato ya gabata a shirye-shiryenmu da suka gabata, malam ya yi mana bayanai game da matsayin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam da yadda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama suka yi riko da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, da kuma yadda suka ba ta kulawa har ta kai zuwa ga isowarta ga waɗanda suka biyo bayan su har ya zuwa kanmu. Hakanan malam ya yi bayani game da masu inkari ko inkarin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam a tarihi. An taɓo bayani kan ƙungiyoyi da suke inkarin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, Mu'tazila, Khawarij da kuma Shi'a. A yau insha Allahu ta'ala za mu tashi akan masu inkari ko inkarin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama a wannan zamani. Akramakallahu, bismillah.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Kamar yadda bayani ya gabata, kusan masu inkarin sunnar Manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da suka fara tasowa, suka fara bayyana a zamanin ƙarshe-ƙarshen zamanin sahabbai, an kashe wannan wutar. Kusan dai wanda zai ce ya yi inkarin sunnar Manzon Allah inkari kulli, shi bai yadda da ko ɗaya na hadisan Manzo sallallahu alaihi wasallam ba, shi Qur'ani zalla kawai ya yarda da shi. Kusan wannan gobarar an kashe ta, ta mutu, tokar ta ma an watsa a ruwa a wancan lokacin, ma'ana babu burbushinta. Sai dai kawai kamar yadda muka yi magana, masu cewa ba su yadda da hadisai ahad ba, su ma ba wai ba su yadda da su gaba ɗaya ba, suna ɗaukan wanda suka dace da ra'ayinsu su bar wanda ba su dace da ra'ayinsu ba. To kuma haka zamani ya ta tafiya tun daga wancan lokacin, ba a sake samun wasu sun taso da irin wannan aƙida ba, saboda aƙida ce da bata dace da dukkan wani lafiyayyen hankali ba. Wanda ya kawo maka saƙo ka ce baka buƙatar ya yi maka bayanin yadda saƙo yake, wannan ba wani hankali da zai yarda da wannan.
Kai baka yadda da saƙon ba, abin da
kuma shi wanda ya bashi saƙon ya ce ya yadda da shi.
Kuma ya ce
ya nasanta maka cewa ya yadda da shi, ya yadda ya kawo maka wannan saƙon, ya yi maka bayanin saƙo. Sai ka ce na yadda da saƙon da ka kawo, amma ban yadda da bayanin da za ka mun na saƙon ba. Ba hankalin da zai ɗauki wannan.
Ƙwarai da gaske.
Don haka tunda aka binne wannan, shikenan, ba wani, bata sake tasowa ba sai a wannan zamanin. Shi ma dalilin da yasa ta taso, saboda kafirai sun duba wacce hanya za su yi su yaƙi musulunci, sun ga babu wata hanya mafi sauƙi wajen yaƙar musulunci kamar a raba su da hadisan Manzo sallallahu alaihi wasallam. In aka raba su da hadisan Manzo, to kamar an raba su da hadisi da musulunci ne gaba ɗaya. Qur'anin ma ba zai tsira ba.
Ƙwarai da gaske.
Dama hanya ce ta rusa Qur'ani, a rusa hadisai.
Tun da galibi Tun da galibi abin da ake sukan hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai su a cikin Alqur'ani.
Ana rusa hadisai, to an rusa Qur'ani. akwai su a cikin Kana sukan hadisai, to shi kuma kafiri zai ce to ai Qur'ani ma akwai irin wannan abu. Don haka kenan A Ƙur'anin ma ba shi da asali.
Wani yaƙi na shigo shigo ba
Kuma abin da ya faru ke yawwa shine. To amma su waɗanda ba su gane ba, kuma musamman kwaɗayi da yake yayi yawa yanzu, sai ya zama ana ta ɗaukan nauyinsu, ko dai a ɗau nauyinsu directly ko indirectly, ko ya zama mubasharan tsakaninsu da kafirai, suna musayar fawa'id, su su taya su gurɓata addini, su kuma su taimake su a duniyance, ko kuma in an ga za su gano cewa ana amfani da su ne a rusa musulunci, sai a yi amfani da waɗansu su zo da sunan almajiransu sun yi imani da su, alhali su kuma suna wa waɗancan kafiran aiki ne, sai su riƙa tamwilin su, suna ba su fawa'id na duniya, su cika musu aljihu da dukiya, sai su fito suna waɗannan. Idan ka karanci tarihin shahararrun 'yan Ƙur'ani zalla na wannan zamanin namu, zaka ga duk haka suke. Kamar waɗannan 'yan kuci ku ba mu na ƙasar mu. Wannan ba ta su ake ba, waɗannan duk almajirai ne, 'yan tsaki ne.
Haka ne. Na'am.
Duk 'yan tsaki ne. Asalin 'yan Ƙur'ani zalla wanda suka shahara a duniya, suka yi wallafe-wallafe, suka yi duniya ta san da su, kuma duniyar kafirai ta karfafe su, ba irin waɗannan almajiran ba ne wanda su kawai suna nan suna ta faɗa ne na cikin gida. Farkon wanda aka fara samu a wannan zamanin shine Sir Ahmad Khan. Ɗan ƙasar Indiya ne, ɗan garin Delhi ne. Ya rasu a shekarar 1898. 1898, ma'ana shekara da 98, ma'ana kusan yanzu shekara 100 da 20 Da takwas kenan da rasuwarsa.
1800 da wani abu.
Yanzu shekararsa 128 da rasuwa. So Sir Ahmad Khan asalinsa wani baƙin ɗan boko aƙida ne, wanda dama zan za ka bi tarihinsu, za ka ga dukkan su ba wani malami shahararre na addini a cikinsu. Baƙin ɗan boko aƙida ne.
Irin
Ya shahara da cewa duk abin da ilimin zamani ya zo da shi to shine Yankan shakku, babu kokwanto akai.
daidai.
Duk abin da ilimin zamani ya ce ba haka yake ba, to ba haka yake ba, ko da ku a cikin Alkur'ani yake.
Na'am. Wato aka makalla abun kusan yana kamanceceniya, tunda galibi yanzu masu da'awar Alkur'ani zalla za ka tarar su damuwarsu, abin da fi musu ciwo shine ilimin da ya tabbata.
Yawwa, shine.
A cikin
To daga wajen waɗancan suka ɗauko. Sir Ahmad Khan baƙin ɗan boko aƙida ne na gaske. Abin da ya ƙare rayuwar shi wajen yaƙi kenan, wajen ka ba shi kariya. Duk abin da Turawan yammacin duniya suka zo da shi, suka ce wayewa ne, to wayewa ne a wajensa. Duk abin da suka ce ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Ya yi aiki a wani kamfani a nan Indiya wanda suka haɗu da Turawa, tunda ka san zamanin su zamanin mulkin mallaka ne. Suka haɗu da Turawa, to a lokacin suka ga irin yadda yake
Da himma wata
himma wajen ba su kariya da ba wa aƙidunsu da manhajinsu kariya, sai suka ƙarfafe shi, suka riƙa tara masa dukiya, suka ɗau nauyinsa, suka ɗora shi akan hanya ga abin da suke so ya yi na kira zuwa ga cewa hadisai duka shirme ne, ƙarya ne da sauransu. Ya kuma ci gaba da wannan kiran. Ƙarshe ya zo yana inkarin wasu haƙa'iq ma a cikin Alƙur'ani. Misali, bai yarda da aljanna ba, bai yarda da wuta ba, bai yarda da aljanu ba, bai yarda da mala'iku ba. Duk ya ƙaryata su. Kaga ma'ana abin da zaka ƙara gane cewa ƙaryata hadisin kamar gada ce da za a hau wajen ƙaryata a kai ga katangar ƙaryata Ƙur'ani. Kamar tsani ne da zaka hau ka taka ka kai ga saman katangar ƙaryata Ƙur'ani.
Kwarai. Daga nan ma wata
Daga ƙaryata hadisai sai ya tafi abubuwan da suka tabbata a cikin Ƙur'ani ma ya ƙaryata su. Ya ƙaryata aljanna, ya ƙaryata wuta, ya ƙaryata mala'iku, ya ƙaryata aljanu, duk ya ƙaryata su.
Subhanallah.
Sannan ya zo ya sanya wa Alƙur'anin wani ya sanya wa hadisan manzon Allah wani sharaɗi. Bai ce ya ƙaryata hadisan gaba ɗaya ba, sai ya sanya musu wani sharaɗi wanda wannan sharaɗin Ƙur'anin ma bai kamata ya karɓe shi ba.
To fa.
Ya ce kafin mu karɓi hadisi sai mun tabbatar cewa wannan lafazin hadisin 100% ko harafi ɗaya wanda ya rawaito shi bai ƙara ba, lafazin daga manzon Allah yake 100%.
Ikon Allah.
Ya dai sanya waɗansu sharuɗa. Wannan shine mafi shaharan sharaɗinsa.
Kusan dai irin da yadda na zamaninmu 'yan Najeriya suke dasa nasu sharaɗin.
Yawwa, eh.
Shi ma ya ce wai duk hadisin da bai koyar da ta'addanci ba ko kaza.
wannan sharaɗin To shi ma haka ya sanya wannan sharaɗin. Sannan kuma a gefe ɗaya, tuka da aurora, sai ya ce kuma ƙur'ani ba lafazin ba daga Allah yake ba, ma'ana ce daga Allah, lafazin na manzon Allah ne. Kaga in aka za mu ɗau wannan sharaɗin nashi mu ɗora a ruwayar Qur'ani, kaga an rushe Qur'ani kenan. Tunda Qur'ani manzon Allah shi a wajensa Qur'ani manzon Allah ya rawaito shi ne da ma'ana, ba da lafazi ba. Mu a wajen Qur'ani lafazinsa da ma'anansa daga Allah ne, ko harafi ɗaya manzon Allah bai ƙara nashi ba. Amma shi a wajensa ma'anar ce daga Allah, lafazin daga manzon Allah ne. Sannan kuma ya zo a cikin hadisai ya ce bai yarda da hadisi ba sai in lafazin ya zama na manzon Allah ne. Kaga tufka da warwara ke. In kana so ka gane wai wannan misali, in faɗi kalma, in ce misali zo zauna, sai wanda na ce wa zo zauna bai ji ba, sai kai ka ce wane wane ya ce ka zo ka zauna. Wannan ƙarin ka zo ka zauna, ka gani ai cewa ne zo zauna, kai kuma sai ya ce ka ce ya ce ka zo ka zauna. To yanzu a ka'idar shi wannan ruwaya taka ba za mu karɓa ba, ba za a yadda cewa ni na faɗa ba. Saboda me? Saboda baka faɗi asalin lafazin da na faɗa ba. To wannan ka'ida ce karɓaɓɓe.
Ba zai yi ba.
Misali, maganar da ta shahara ta shugaban ƙasan da ya gabata, Allah ya ji kansa, Buhari, ya ce a koma gona. Ko duk wani ɗan Najeriya ya san cewa Buhari ya shahara da wannan Idea ta a koma gona.
A koma gona.
To amma a koma gona, wannan lafazin haka ya faɗa? Kila cewa ya ku koma ga noma, kila cewa ya kowa ya je ya mallaki gona ya ci ya kama shuka. Amma dai ma'anar me?
Duka kai kawo akan abu ɗaya.
Shine dai a je a yi noma a samu abinci. To sai ni na rawaito Buhari ya ce a koma gona, kai ka rawaito Buhari ya ce a koma wa noma. To yanzu a gurin Sir Ahmad Khan wannan hadisin duk ƙarya ne, Buhari bai faɗe shi ba. Saboda haka Buhari ba mu san shi da wata magana ta a koma gona ba. Me hujjarsa? Saboda ai marawaitan mu da muka ce Buhari ya ce a koma gona, ba mu faɗi asalin lafazin ba.
Mun samu saɓani.
Tunda ni na ce ya ce a koma gona, kai ka ce ya ce a koma wa noma, to wannan yana nuna hadisin ma na ƙarya ne.
Kuma kaga duka wannan dabaru ne na ruguza hadisan gaba
Shine kawai dabaru ne a wannan a samu. To saboda ya samu tamwili daga kafirai, su kuma suna jin daɗi saboda sun san an rushe hadisai to an rushe addinin musulunci baki ɗaya. Haka ya ci gaba da da'awarsa har mutuwarsa.
Subhanallah.
Daga nan aka samu Abdallah Chakralawi, shi ma a ɗan ƙasar Indiya ne. Da yake wannan fitinan galibi a Indiya tafi yawa. Mu nan sun ɗosana ne daga wajen waɗancan. Shi ma ɗan ƙasar Indiya ne, ɗan wani gari Punjab.
Shi ma ya ɗora.
Ya ɗora. Shi ya taso da wannan shi ma ɗan Boko ne.
Boko aƙida.
Aƙida, yana da boko aƙida. Sannan ya yi ƙoƙarin ya tarbiyyantar da 'ya'yansa akan wannan aƙidar. Yana da 'ya'ya guda biyu, yana da Ibrahim, yana da Muhammad Isa, Alƙali Isa. To shi Ibrahim bai yarda da wannan aƙidar ba.
Allahu akbar.
To sababin bai yarda da wannan aƙidar ba, shi Abdullahi Chakralawi sai ya kore shi daga gidansa. Ya kore shi, ya haramta masa cin gado. Inda zaka gane ba wai ƙoƙarin su su kare Alƙur'ani ba. Ai Alƙur'ani bai baka hurumin ka ce wane ne zai gaje ni, wane ba zai gaje ni ba. Amma saboda wannan yaron ɗansa Ibrahim bai yarda da aƙidarsa ba, sai ya Ya yi watsi da shi, ya ce ma ya haramta masa cin gadonsa.
Ya watsi da shi.
Alhali Allah ya ce yusikumullahu fi auladikum.
fi
Shi kuma Alƙali Muhammad Isa da ya runguma aƙidar shi, sai Allah ya jarrabe shi da ƙiƙi ne na gaske, ba shi da fasaha ko ta sisin kwabo, da haka sai ya kasa gadar mahaifin nasa.
La hawla. An gudu ba tsira ba.
Sai kasa gadar mahaifin nasa. Sai dai akwai wata matarsa daga ba uwar wannan 'ya'yan ba, ya auri wata amaryarsa, Maryam Jamila. Ita asalinta ba Yahudiya ce ta musulunta.
Kuma kai ma dama ka san irin waɗannan me dalilin musulunta su.
Wataƙila 'yar aiki ce.
Ba ma wataƙila ba. Wannan shine zahiri, 'yar aiki Don haka ta zo ta karfafe shi, kuma ta zo tana da fasahar zance wanda har mutane suna ganin ba dan ita mace ba ce da bayan mutuwarsa ita za ta gaji kujerarsa.
Ta zo ta karfafe shi. Kujerarsa. To.
To amma kasancewar ta mace shikenan, kuma shi wancan wanda ɗansa da ya bi aƙidar tasa daƙiƙi ba shi da fasaha, kawai da ya mutu shikenan sai aƙidar ta watse.
Labari ya sha. Allah akbar.
Bayansa ya rasu a 1914. Bayansa akwai wannan Ahmaduddin Khawaja. Ahmaduddin Khawaja shi ma farkon karatunsa makarantar missionary school ya je.
To, yan wannan kenan.
Yan bishara.
Masu yaɗa Addinin Kiristanci.
Masu yaran Masu da'awar addinin Kiristanci, ƙungiyar wa'azi ta addinin Kiristanci ta Turawa. Can ya je ya yi karatu. Don haka kaga kenan a can ya kwaso waɗannan afkar. Ya zo kuma ya haɗu da shi wannan.
Shi ma ɗan Indiya ne?
Shi ma ɗan Indiya ne, duk 'yan Indiya ne.
Ikon Allah.
Duk 'yan Indiya ne. Shi ma ɗan nan Punjab ne, ɗan wani ƙauye ne a Punjab. Daga baya dai ya yi hijira ya koma Lahore bayan an samu 'yancin kai kenan. Ya koma Lahore ta ƙasar Pakistan. Kafin wannan ya haɗu da, ya zauna tare da Ahmad, ya zauna tare da Abdullah Chakralawi. Ya zama yana tare da aƙidunsa. Illa dai shi da yake mutum ne mai siyasa, yana so ya riƙa bi a hankali. Dan shi Abdullah Chakralawi ya yi ta rubuce-rubuce. Ya rubuta wani littafi mai suna Salatul Qur'an.
Ikon Allah.
Irin sallah da Qur'an ya koyar. Da aka yi masa gyara ya sake canzawa.
Ya canja.
Ba da yadda ya fahimci ayoyin aka nuna masa ba haka ba ne, ya sake canza, tunda abin dama duk shaci faɗi an saki reshe an kama ganye.
Tunda an saki reshe an kama ganye. Kwarai da gaske.
To shi Ahmaduddin da ya zo wajensa ya ce wannan littafin bai kamata ya fitar da shi ba, zai kawo rikici cikin al'umma, saboda ya kawo wata irin sallah da ba ita musulmi suke yi ba. Bayan sun ya gama masa wannan nasiha, lokacin sallah ya yi sallar la'asar, sai kuma suka yi sallah tare irin sallar da shi Abdul Chakralawin Ya koyar.
Ya koyar.
Sai ka sha, to kai da ka zo kana naƙadin littafi na, kana ƙalubalantar littafi na, kuma yanzu kuma ka zo kana Irin sallata.
irin sallah.
Sai ce a ai na yadda da kai, amma dai maslaha ba zai bai kamata a ce ka yada wannan.
an Yaɗa shi ba.
Haka dai suka ci gaba. Shi ma dukkan su, da shi Abdul Chakralawi da Ahmad Ɗin Khawaja, dukkan su Turawa suka dinga suka sa musu albashi. Shi Abdul Chakralawi albashi ma na musamman aka sa masa, har bayan rayuwarsa ɗansa ya ci gaba da karɓar wannan albashi daga masarautar Ingila.
Allah. Ikon
Kasan Ingila ita ta ɗauki nauyin duka waɗannan, Hatta namu na nan Mai Tatsine da aka kashe a nan Kano, shi ma masarautar Ingila ce ta ɗauki nauyinsa.
wannan miyagun aƙidun.
Kowa ya san kissar Abdal sarki wannan Abdullahi.
Sarki Abdullahi. Ko Sarki Sunusi.
Sunusi ne ko Allah? Sunusi ne ko Abdullahi?
Kamar Sarki Sunusi ne ya fara korarsa. Sarki Sunusi na ɗaya idan ban manta ba.
Ba Abdullahi Bayero bane wanda kafin ya kore shi, wanda aka kawo wani bature ya zo ya kawo masa sako daga masarautar Ingila.
a tashar jirgin Jihar Kano ko?
To kaga ma'ana dai kowa ya san wannan kissar cewa Mai Tatsine yana da alaƙa da masarautar Ingila, yana da alaƙa da Turawa.
Da Turawa, gaskiya ne.
To haka duk suke, duk wani ɗan Tatsine a duniya yana da alaƙa da missionary wannan.
Kai tsaye ko kuma ta wata hanyar.
ko kai tsaye ko ta bayan fage. In sun fahimci nasu ne, ya yarda da su 100%, kai tsaye za su yi mu'amala da shi. In ba su fahimci mutum ne kawai an ga mai kishin jahili, mai kishin aƙidarsa, To shikenan sai a sa wasu da sunan almajiransa su zo suna mawwala shi, suna ƙoƙarin suna ba shi dukiya.
Aƙidarsu.
Shikenan suna ƙara zuga shi, suna ɗora shi akan Gwaiwa, yana wannan.
Bata.
To abin da suka yi kenan. Ahmaduddin Khawaja shi ma haka ya yi nashi yayin ya wuce. Bayansa Gulam Ahmad Farwiz shi ma ya zo. To Gulam Ahmad shi ne ya shahara sosai. Ya shahara sosai, shi ma ɗan Indiya ne. Ya yi hijira ya dawo Karachi, Pakistan.
Ikon
To lokacin da ya dawo, shi abin da ya taimake shi bayan samun 'yancin kai kenan na Pakistan, ta kaga Pakistan dama galibi musulmai ne, suka nemi a basu ƙasarsu daban, aka ware musu ƙasarsu daban daga India.
To bayan sun samu 'yancin kai, sai ya zama jagororin da suka fara mulkar Pakistan suna tare da shi Gulam.
Watakila Turawa ne suka karfafe
Dama mana Turawa ne suka karfafe su gaba ɗaya ma.
Ka san suna da dabarun su nuna cewa ai wani yana da karama ko kaza, kuma su za su tsara komai.
Su za su tsara komai, ko ya gane ko ba zai gane ba.
Dan ya samu tabbatuwa.
To sai ya zama ya samu karbuwa sosai, gwamnati tana goyon bayansa. Ya kafa wata ƙungiya, ya sa mata suna Tulu'ul Islam. Ya fitar da mujalla da wannan sunan na Tulu'ul Islam, yake za a har gida za a je a kwankwasa maka a baka mujallar kyauta wadda take yaɗa ra'ayoyinsu. Da haka ya samu karbuwa.
Kana murna Ana yaɗa maka addini, ashe guba ce.
Eh, guba ce.
A naɗe a takarda.
Haka aka dinga yaudarar su. Gulam Ahmad ya yaɗa wannan aƙidar sosai. Amma duka dai ma'ana in ka kalla za ka ga dukkansu wannan ne da sisa ce ta Turawan mulkin mallaka su suka dasa su.
Ta Yahudu.
Saboda me? Saboda suna ganin cewa in an rusa sunnar manzo sallallahu alaihi wa sallama, an rusa Musulunci baki ɗaya.
An rusa musulunci. Kaga musulmi za su zamanto karkataccen bishiya mai Daɗin hawa.
mai daɗin hawa.
Duk abin da aka kawo za su yi ta karɓa.
Shikenan kawai za su Shikenan su yi ta karɓa, tunda ba su da wani ruhi na addini, ba ruhi na aƙida, babu sunna, sun sake ta, shikenan. To haka ma'ana dai waɗannan su suka, kuma in ka lura zaka ga a me yasa suka rakkaza a yankin Indiya da Pakistan? Saboda a wannan lokacin wannan yankin shine yankin da ya fita zakka wajen hidima wa hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a duniya. Da'iratul Ma'arif Islamiyya, a ƙarƙashinta an yi hidima wa hadisi sosai. Malaman Indiya sun yi hidima wa hadisi na gaske.
Na'am, wato so suke
Kusan a lokacin a wannan shekarun, kusan hatta yankin Gabas ta Tsakiya ba sa hidima ga sunnar manzo kamar yadda wannan yanki na Indiya suke yi. Juhudul Hunud ga sunna, wannan juhud da ya bariza, wanda duk wanda zai karanta tarihin sunna na ƙarshe ƙarshen nan bayan asrul jumud, lokacin nahda dai ta hidima wa sunna, to zai ga Hunud su suka fara.
Dole sai ya danganta.
To don haka sai suka rakkaza wajen lalata Wannan ƙoƙarin da shusa wa mutane shubuhohi game da in an kashe kaga shikenan An kashe ko ina a duniya.
wajen lalata wancan ƙoƙarin. Idan a kashe wataƙila wannan yunƙurin a can. Ƙwarai da gaske.
Allah wa yamkuruna wa yamkurullah, kafin ka ce mai kuma gashi nan can su tashi, can su tashi, sai gashi yanzu abin ya fi ƙarfin su.
Wallahu khairul
Saboda haka wannan shine dai a taƙaice. Bangaren Larabawa shi ma an samu waɗanda suka fito da ire-iren waɗannan ra'ayoyin, amma duk in ka bibiye su zaka ga babu malami ko ɗaya a cikinsu. Daga kaga wanda za a ce ma likita ne, sai wanda za a ce malamin kimiyya ne, sai wanda ɗan jarida ne. Misali Muhammad Taufik Sidiki likita ne, mutumin Masar ne, ba Misir ne, likita ne.
Kamar yadda a can yankin Indiya ta an fi kai irin wannan farmaki da ɓangaren Laraba kuwa Misra ita ta fi karɓar rabo.
To shi yawwa. Misra ita tafi. Saboda ai kasan Misra ita ma da duk kwashe-kwashe kowa akwai a wajen. Na haka nan su ma suka duk zaka ga waɗanda suka inkarin sunna a cikin Larabawa, zaka ga dukkan su Misrawa ne.
Misra.
Kaga wannan Muhammad Tawfiq Sidiki ba Misra ne. Abu Rayya ba Misra ne.
Shi ma Ƙwarai.
Ismail Adham ba Misra ne.
ba
Ka zo su Ta Hussein, ka zo wannan na ƙarshe-ƙarshen nan, Ahmad Subhi Mansur, dukkan su zaka ga Misrawa ne.
Dukkan Misrawa.
Kaga mu ɗauki misali shi Muhammad Sidiki, Tawfiq Sidiki, likita ne a Misra. Ya fara wannan da'awar, bai je ko ina ba, ya rushe. Abu Rayya shi ma Ba Misra ne, ɗan jarida ne.
Ba Misra ne. Ikon Allah, daga jarida ya tsallaka.
Daga aikin jarida shi kenan ya tsallaka ya zama mai ta cewa a musulunci.
Gaskiya.
Har kuma ka duba wani makirci, ya zo ya yi wani rubutu da ya kira shi a wani littafi da ya kira shi a zuwa ala sunan Muhammadiyya, yanda Turawa suka ɗaukaki wannan littafin saboda sun san rusa addini yake.
Ikon Allah.
Suka ɗaukaki littafin kafin ka ce
A zahirin sunan kai ka ce hidima yake wa sunna.
Rushe sunna ya yi 100%.
Ikon Allah.
Ya dinga kawo shubuhohi da idan mutum ba mai karatu bane ya ɗauki wannan littafin, to sai ya fara shakka ga addinin ma gaba ɗaya.
Ya ilahi.
To kafin ka ce mai littafin da ya buga shi, wata embassy ta ƙasa ɗaya daga cikin ƙasashen Turai, na ji Faransa ce ko wata ɗaya daga cikin ƙasashen Turai, ta zo maza maza ta siye wannan littattafan daga maktabat na Masar, ta tura su Turai, aka zuzzuba su a manyan libraries na wannan, aka yi tarjaman wannan littafin zuwa ga yarurruka, Turanci, Faransanci da manyan yarurruka na duniya.
Wato an samu
saboda sun samu makami. Amma alhamdulillahi malamai ba su basu ba. Fadilatu Sheikh Muhammad Abdulrazak Hamza ya masa raddi mai ƙarfi a littafi da ya sa masa suna Zulmatu Abi Rayya. Hakanan Al'allama Abdurrahman bin Yahya Al-Muallimi ya masa raddi a littafi mai suna Al-Anwarul Kashifa. Haka dai da rudud, an masa rudud wanda an yi face-face da da wannan aikin nasa.
Da ayyukan Wani wannan ayyukan sun tafi a babu.
Sun tafi.
Kuma galibi dama waɗanda suke shigowa wannan fagen ba ahalin abin bane ba.
Dama ba ahalin abin Daga katanga suka tsallako.
daga katanga suka tsallako.
Kamar yadda muke ganin namu na nan.
Dan isar da
Mutum bai san hadisi ba ta kusa ko ta nesa.
Ba larabci, ba sanin Alƙur'ani yadda ya kamata.
In ma da larabcin, Kaddara ma da larabcin, ai larabci ba shine sanin hadisi.
Kwarai da gaske.
Larabci ba shine. Yanzu malamin veterinarian zai zo ya koda ka tana ciwo, ya ce shi zai maka Dashen koda?
aiki. Ba zai yi ba.
Wanda saniya yake wa allura ya ce zai maka dashen koda, fi sabilillahi?
Ba zai yi ba.
To ina ga kuma a ce makanike ne kuma zai zo ya kamar misali abin da yake faruwa ne, likita ya ce muku ga karkaci kaza, ka yi kaza, sai kawai wani can makanike ya ce, ya da Allah, duk ƙaryar banza ce, ci kayanka.
Eh, kaga. Kuma wato malam, wannan misali wannan misali da ka kawo, malam, wani hanzari ne mai matuƙar muhimmanci ga al'ummar musulmi.
wanda ba halinsa bai so ya Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Shine a barwa ahalin wannan. Malaman hadisi su suka san hadisi. Malaman hadisi sun riga sun yi aiki, sun tace wanne hadisan da suke ingantattu. Dama Allah ya riga ya alƙawarin zai kare hadisi kamar yadda ya alƙawarin zai kare Alƙur'ani.
Kare
Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Azzikr anan ya hada Qur'ani da hadisi, kuma duk Allah ya kare kayansa. Illa dai kariyar Alƙur'ani shi ya tawallin kare shi da kansa, hadisi kuma sai ya jahaza mutanen da za su kare shi.
Kuma gashi muna gani tun a baya ake ƙoƙari, babu wani abu da ya sauya.
Gashi kuma muna gani tuntuni, tuntuni, tun asali. Ka gani? So saboda haka duk suna nan. Su shi Abu Rayya, akwai Ismail Adham. Ismail Adham bayan guguwarsa ta karyata hadisai, ƙarshe shi inda ake so a je din ma sai da ya kai. Sai da ya kai don ƙarshe sai da ya fita daga musuluncin gaba ɗaya.
La hawla
Dama ai asalin ƙaryata hadisi ana so ne ka kai ga a jefa ma shakku ga musulunci. To shi Ismail Adham yana daga cikin shahararrun 'yan Qur'aniyun a Masar, wanda ya yi rubuce-rubuce.
Kamar yadda tarihi yake nuna.
Ƙarshe littafinsa na ƙarshe da ya rubuta, Limaza Ana Mulhid.
La haula wala quwwata illa billah.
Ya kawo shubuhohinsa da suka sa shi musuluncin ma bai ma yarda da Allah ba gaba ɗaya, ya zama mulhidi shi, irin atheist wanda bai ma yarda da Allah ba. Ƙarshe ya je ma ya kashe kansa, aka tsinci gawarsa. 'Yan sanda bayan an tsinci gawarsa suka tsinci rubutun da ya yi cewa shi rayuwar nan ta ishe shi, kaza kaza da sauransu.
Lillahi wa
Shikenan. To kuma dama haka ake so duk sauran masu kai.
Malam, wato Wannan bayanin naka ya tabbatar da cewa wato duk wanda hatta a cikin wato tarihi, yadda tarihi yake nunawa, hatta 'yan tatsinan farko a Najeriya su ma inda suka karkare kenan.
Suna nan. Inda suka karkare kenan.
Isawa sun fara a matsayin masu da'awar Qur'ani zalla, daga ƙarshe suka koma Kiristoci.
Kwarai kuwa. ƙarshe sun ta wannan ba ba an gaya mana ba, wannan Maitatsine ba musulmi bane.
Ba musulmi bane.
Ba musulmi bane.
To malam, ina ga
An riga an gaya mana.
Lokaci ya riga ya da halinsa, ko watakila za mu takaita a nan ne, duk da na san ba mu kai ga faɗin abin da ya kamata ba, amma insha Allah ta'ala Masu kallon da sauran mu, muna muku alƙawalin cewa a cikin shirye-shiryen mu da su zo nan gaba za ku ji gamsasshen tarihi game da yadda da'awar Alkur'ani zalla ta fara a cikin tarayyar Najeriya.
Khair insha Allah.
Kun ji da yadda take a duniya, da inda ta faru, da yadda aka yi, ina aka kwana, ina aka tashi. So insha Allah ta'ala a cikin shirye-shiryenmu za a yi bayani kan tarihin da'awar Alkur'ani zalla a Najeriya a sauran shirye-shiryenmu na gaba.
Kuma muna jaddada godiya ga malam bisa wannan lokaci da ya bamu. A tsawon lokaci da aka ɗauka ana tattaunawa, babu shakka wannan tattaunawa kundi ne na ilimi da duk wanda bai saurara ba muna ba shawara a je a garzaya a saurari shirin nan tun daga farkonsa har zuwa inda muka kai. Za a samu cikakken shirin a wato tashoshinmu na YouTube channel, musamman Africa TV 3 da kuma wato AD Plus Hausa Broadcast. Za a samu cikakken shirin a wato tashoshi masu ɗauke da wannan suna a YouTube channel, kamar yadda za a iya wato ganin cikakken shirin a shafukan sada zumunta masu ɗauke da sunan Africa TV 3 da kuma AD Plus Hausa Broadcast. Hakanan za a iya saurara shirin ta manhajojin sauti na zamani, musamman Apple Podcast da kuma Spotify. Muna fatan alkhairi gare ku, muna fatan wannan shiri ya zamanto sababin wato tsira da kuma kuɓutar da yawa daga cikin mutane waɗanda suka tsinci kansu a wannan mummunar aƙida ta da'awar Alƙur'ani zalla. A ƙarshe dai, wanda duk ya yi riko da wannan da'awa, inda zai kai kansa shine zai wayi gari ba shi da addini ko kuma ya koma arne. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kiyaye mu, ya kiyaye mutuncinmu da imaninmu. A madadin malamin namu da muka kasance tare da shi, wato Sheikh Muhammad Awal Nuhu Allemawi Abu Maryam, ɗaya daga cikin manyan malamanmu na tarayyar Najeriya, kuma wato babba daga cikin manyan limamai na Jami'ul Ikhlas a jihar Kano, Najeriya, da kuma sauran 'yan uwa da suka taimaka wajen isar wannan shiri gare ku, a madadin su gabaki ɗaya, ni da na jagoranci wannan shiri, Muhammad Salih Harun, nake cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullah. Mu ci gaba da kasancewa da tashar Afirka TV 3. Assalamu alaikum wa rahmatullah.